Illar tashe, illar tashe.
Ai yanzu to ba mu san dai nan gaba ba, kawai dai mun yi nazari dai yanzu gaskiya babu mafita.
Gaskiya ka.
Amma ka san yanzu ya za a yi?
A'a.
To me zai hana kawai mu je mu ɗauko kayan tahe a fita tahe?
Gaskiya ne kuma wannan, ka san saboda akwai arziki a cikin tahi, saboda waccan shekara ma da na yi da 5,000 na tahi, kuma sannan da tsaba kwano 3.
La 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 la.
Kaga ko me na rage yanzu wani ma abin da zai faru ma kar mu bari ma goman ta yi.
Eh.
Mu je mu fara tun yanzu. Ba mu san me za mu samu ba.
Kawai mu je tunda da gariya a ɗauko gariya a zo a tafi.
Eh, ka je ka ɗauko mana wannan takakan naka.
Yawwa, eh.
Ai dai ya batta ko?
A ya batta.
To shikenan, mu je ka ɗauko mana ita yanzu, mu je mu fara.
To shikenan, kawai mu Eh, ya mu yara, eh, haka za a yi kawai.
Mu je mu haɗa yara. Ko kuwa? Kuda, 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 kuda. Kun ga wannan matarsa ta mutu. A kaɗa mar gauro.
A rama ya aka yi lafiya?
Lafiya kalau.
Wai ba kai na gani ɗazu ba kuna yin wasan To ai wai baka san babu kyau bane?
Wallahi ne. Ba kyau mu taso iyaye da kakannu mu ga suna yi kuma ka ce mu ba kyau.
To dan kaga iyaye da kakanni suna yi, malam, ka je makaranta ka duba abin nan. Kai ka sani.
Kamar ya je makaranta.
Na ga duk 10 ga wata sai ku ɗauki abin nan kamar ibada.
Kaka na fa malami ne fa. Yi to ai kaga kai ma ka ga kanka. Kai ma haka ka taso kaga kuma mu ba za mu ɗauka ba.
To amma mu da muka taso muka gani, mun je mun dan bincika, an gaya mana babu kyau.
A'a, ni dai ban yadda ba.
Gaskiya ya kamata ka duba, amma in baka ƙara wallahi ni da kai ne. Na gaya ma. Ka kiyaye fa.
Ni dai tunda na ga iyaye da kakannu sun ɗauko mana.
Kai ka fara. A'a, wai ba kai ne wanda na hana ba wannan abin ne?
Wallahi ni ne, wallahi ni ne. Kai haƙuri, na yi nadama aikin da na yi nadama, wallahi na yi nadama. Zan je ne ta tuba, ban san abin da ya faru ba, amma yanzu na je gun kakanmu, babban malami ne, ya faɗa mu matar manzon Allah ce da ta yi wafati, ashe shi ake kaɗa goro, wallahi ban sani ba.
To dan Allah a kiyaye, a sanar da sauran al'umma.
Zan kiyaye.
A sanar da sauran al'umma da Allah.
Zan kiyaye, zan kiyaye.
Yawwa.
Yaran nawa ma yanzu zan je in fahimtar. Wallahi mun aikata. Gaskiya abin nan da na tsaya ne nazari na san wallahi ba kyauta muke ba. Yanzu haka za ku shiga gidan matan aure suna ciki, ba mu san aya suke ba, kawai mu tashi mu shiga. Gaskiya abin da muka yi bai kamata ba, ko da ba a yi mar ba, ai bai kamata ma ana yin irin wannan ba. Manya ya mu a ce dai muna yin tashi, gaskiya bai kamata ba. Sana'a ce dai ya kamata mu je mu nema. Wannan ba sana'a ba ce ba. Idan muka ce ita za mu riƙe sana'a, idan azumin ya wuce to ya za mu yi? Eh, gaskiya mun aikata tsiya. Dole in je ma in yi istighfari.
Allah ya fi mana.
Dole Allah ya yafe mana, Allah ya yafe.
Yanzu lokacin tahen nan kun ga akwai samu. Yawa, gobe da wuri za mu fita. Ga ku da kai da kai ku huɗu. Ku je ku. An sallame ku. Kuma ga yau. Gobe da wuri za mu fita. Yawa, a je a cika rago.
Salamu alaikum. Kuɗa, kuɗa, kuɗa.
Oga, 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 oga,
Nan da kuka ƙara yi wai.
To ai mun gani akwai samu.
To yanzu daga tsangayar kakanmu nake. Yanzu ya fahimtar da ni ta hannun babu kyau. Eh, eh mana babu kyau.
Ba To ai har gidan kakan da ku muka je. To yanzu gashi ma mun je ya ba mu jaka ɗaya. Ya ba mu
Matar manzon Allah ce fatihi ne ake ma.
Sai mu ta duba mu ta istighfari.
Ga wannan mutum yau ba ya kula. Da Allah Ku baya haƙuri mana.
Allah ka.
Tunda kun fahimci abin nan yadda babu kyau. Tunda kun fahimta, shikenan kuma ya wuce. Rayuwa ce, rashin sani ne.
Sakamakon yanayin yacce na ga ɗaliban yankinmu nan yara, ko ba haka ba, Muna yin wata ɗabi'a ta tashi, ko ba haka ba? To sakamakon kiran da wannan bawan Allah ya yi, Malam Muhammad, shi yasa ya ce na dinga samar da ɗan guri ana koyar da yara me illar tashe ɗin, ko? Da yawa daga cikin mutane ba su san me ake nufi da tashen ba. Amma a taƙaice a ƙasar Hausa tashe yana nufin a kiɗa wani abu yayin da azumi ya zo, ko ba haka ba ne? Amma ainihin makasudinsa ba a sani ba. Kowa sai ya ce ya taso ya ga ana yi, ko ba haka ba ne? Kai ma taso aka ga ana yi?
Tasowa na ga ana yi.
Dukan kowa taso ya ga ana yi. To amma in kai bincike a cikin tsarin musulunci, tashe ya samo asali ne ta ainihin bayan wafatin Nana Khadijatu matar manzon Allah. Yawwa, sai mutanen Madina wanda suka kafirce sai suka fara kiɗa mai goro. Ranar 10 ga wata kenan ko? Ranar 10 ga wata ta yau fati, ranar 10 ga watan nan suka fara. Dama can baya suna kiran shi da mai yankakken baya. Mai yankakken baya shine wanda baya haihuwa. An fahimta ai. Hakan yayi ta sa manzon Allah kuka. Manzon Allah ya kira da lokacin bakin ciki, amma sai suka raya gurin da kiɗa. Gauro gauro ne, gauro ne, ba shi da mata. Ai an san manzon Allah yayi tsawon lokaci bai aure ba ko? To wannan abin yasa suke ta mai kiɗan gauro. Shi yasa yau na ce topic ɗin da zamu yau shine akan menene tashe, ko ba haka ba ne? An fahimta? An fahimta? Nan tafi kasuwa. Ina fatan dai za a dage a batun ibada ɗin nan, tunda muna cikin watan Ramadana ne.
To, Allah ya kiyaye, a da lafiya.
A dage da salati sosai.
Kan ba damuwa.
A dage da istighfari.
Ba damuwa.
Na ga har yanzu yaran nan ba su dawo ba.
Eh wallahi.
To ba damuwa, sai na dawo.
To a da lafiya.
Yawwa, Allah sa.
Alaikum assalam.
Umma, mun dawo.
Kuka daga ina kuke?
Wallahi wani abokinmu ne muka je mu tashe muka samu kuɗi. Kun ma kuɗin da muka samu.
Kuka je tashe? Ba afan ku ya hana ku zuwa tashe ba?
Wallahi abokinmu ne ya ce mu je.
To wallahi sai na haɗa ku da
Dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri. Kuma yanzu ma za mu je
mu je ku bai wa almajiri sadaka.
Yanzu ma za mu je mu.
Kuɗa kuɗa.
Yanzu ‘ya'yan nan sai da kuka je tashen nan abin da afan ku ya hana ku, to wallahi bari ya zo sai na gaya masa.
Mun je mun bashi.
Kun ba shi, to wallahi sai na faɗa ma duk da dai kun ba da.
Dan Allah mu
Ai ba kwa ji, an hana ku ba za ku hana ba.
Dan Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Wai na gansu sun yi haka sarko sarko. Wani laifin suka yi ko?
Eh wallahi tashe suka je su abin da kafin.
Tashen da aka hana ku sai da kuka je ko? Ba an hana ku ba? Nan ba a makaranta aka zaunar da ku ba?
Abokinmu ne ya ce mu je mu.
Abokinku ya fi abin da aka gaya muku? Duk sai na sa ku hawan bango. Ba ku iya hawan bango ba ko tsallen kwaɗo ma ya kamata na sa ku. Nema ne.
Manzon Allah aka fara yau bayan wafatin don haka ne.
To shine ba bayan wafatin na Khadija ba? To kuma ya aka yi ku kuma za ku biye kuna ƴan gwagwarmaya ma. Dan Allah ku kiyaye, kun ji? Allah sa mu dace, sai ki kula fa. Duk da suka ƙara zuwa ki sa tsallen kwaɗo. Marasa jin magana, ba sa jin magana. Shikenan, Allah ya tsare. Ba damuwa.